Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai lambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama za su canza, sai ka goge shi ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana tabawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back. Sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama kai confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful. Sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now.
Ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah za ka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda bakwai cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka, misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana tabawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa, gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm.
Zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata ka yi a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link, kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka, misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back. Sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa, gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama kai confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful. Sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching.
So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. A nan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password ɗin guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai lambobi ne sai suna, kar ka haɗa da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka, misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa, gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka Zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya ɗan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password ɗin guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata ka yi a nan gurin shine zaka je ka yi copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka haɗa da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya za ka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So za ka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, za ka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back. Sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, Kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya ɗan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na a invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. A insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link, kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana tabawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe. So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, Kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama kai confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na a invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka haɗa da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2.
Da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe.
So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful. Sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi, ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password,
A nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya za ka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So za ka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, za ka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe.
So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back. Sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama kai confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful. Sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So ɗan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani, yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka haɗa da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani.
So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama za su canza, sai ka goge shi ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya za ka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So za ka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, za ka shiga wannan guda ɗayan. So kana taɓawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe.
So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na a invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. A insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7 cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode.
So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai lambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama za su canza, sai ka goge shi ka maimaita abin da suka baka. Misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya zaka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana tabawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe.
So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yadda za ka samu wato USDT guda 7
Cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon ne za ka samu wato USDT a 7.50 cikin sauƙi. So zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka bi na cikin wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai zai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description da kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan wato fuska ne kamar haka. After yayi searching, kamar yadda kake gani yayi loading. So da ya kawo ka nan gurin, zaka rubuta wato phone number, sai ka rubuta wannan a graphic verification code a gurin nan, sannan sai ka rubuta wato password, kai confirming. Password yana buƙatan kawai nambobi ne sai suna, kar ka hada da wani combination. So dan uwa, bayan ka rubuta, ka yi confirming, sai ka danna alamar sign up kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ka danna. So idan ka danna, zaka ga zai huce, ko kuma idan bai wuce ba, zaka zo ka goge wato wannan verification, ka ƙara taɓa alama, za su canza, sai ka goge shi ka maimaita abin da suka baka, misali 57892, sai ka danna alamar sign up. So after ka danna, gashi nan ya nuna maka successful. Dan haka sai ka zo nan gurin login, sai ka rubuta wato number wayan da ka kai register da ita. So kamar yadda kake gani, bayan ka sa number wayar, ka sa kuma password a nan gurin. So after ka sa password kamar yadda kake gani, so sai ka koma ka danna alamar sign in. Kamar yadda kake gani, gashi nan sun kawo ka wannan a fuska kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar a kan account dashboard naka, zaka ga kana da gashi nan 6.00. So ta yaya za ka yi ka samu 1.50? So abu ne mai sauƙi. So zaka koma inda aka rubuta alamar home ko kuma task. So after ka zo nan, zaka shiga wannan guda ɗayan. So kana tabawa, za a baka ka ɗan yi kallo ne na minti 2 da ɗan sakwanni. So sai ka jira har ya ƙare zuwa ƙarshe. So misali ka shigo nan, gashi nan za a baka kallo. So sai ka danna alamar watch video. So after ka danna alamar watch video, gashi nan kamar yadda kake gani, zai ɗan yi searching. After ya yi searching, gashi nan yana playing, gashi nan minti 2 da saƙon 30. So sai mu ɗan jira ya kai ƙarshe.
So after ya gama, ka danna alamar cancel. So gashi nan zaka ga ya dawo da kai back, sai ka koma kan main account naka, sai mu gani. So bari ya gama searching mu gani. Gashi nan yana searching. After ya gama searching, kamar yadda kuke gani, zai nuna mana adadin abin da muke da shi yanzu. So zan nuna muku tun daga farkon yadda za ku yi. Wato gashi nan ya hau 7.50. So zan nuna maka yadda za ka je kai withdraw idan ya kai minimum withdraw. So da farko ana buƙatar ka je ka ɗauko wato link na TRX naka, sorry, na USDT kamar yadda kake gani. So sai mu je wato Trust Wallet kamar yadda kake gani, ko kuma ka je wallet naka, inda kana zuwa kai tsaye zaka shiga ka je ka nemo USDT naka. So sai ka danna alamar receive, kai copy na link na address naka kenan, wallet address. So sai ka koma cikin nan. So abu na farko, bayan ka zo kana kan account naka, gashi zaka duba a ƙasa inda aka rubuta personal data, inda kana dannawa, gashi nan zaka ga a ƙasa an rubuta password management. So nan ne zaka taba. After ka taba, zaka zo ka sa password naka wanda ka sa wajen a register. So bayan ka sa, sai ka je kai confirming. So kana yin confirming, kamar yadda kake gani a ƙasa, zaka je ka wato zaka sa a wato withdrawal password guda huɗu. Misali ka sa kamar yadda kake gani, ka sa, sai ka danna confirm. After ka gama ka yi confirming, zai dawo da kai baya. So sai mu je mu saita wato withdrawal address namu. So za mu jira. Kamar yadda kake gani, gashi na hau successful, sai ka danna confirm, zai dawo da kai baya. So yana dawowa da kai baya kamar yadda kake gani, gashi nan. Bari ya dan gama searching. So sai ka danna alamar withdraw. So kana taɓa alamar withdraw, gashi nan zai baka alamar inda zaka saka wato link na address naka kamar yadda ka je ka kwafo. So bari ya gama, sai ka danna plus ɗin nan. Anan zaka sa sunanka ne, a real name naka, sai ka zo ka yi paste na wato a wallet address naka da ka je kai copy. So bayan ka gama, sai ka zo ka sa wato wannan password din guda huɗu na withdraw. So kana danna, sai ka danna alamar confirm. So gashi nan mun danna alamar confirm, zai confirming. So sorry, bari mu gani. Kana gamawa, kai tsaye zai confirming, zai dawo da kai back. So kamar yadda kake gani, gashi na ya dawo da mu back. So dan uwa, abu na gaba kuma da ake buƙata kai a nan gurin shine zaka je kai copy na a invitation naka. So after ka je ka yi invitation, zaka gayyaci mutum akalla guda 10. Idan kana son ka gayyaci mutum guda 10, zaka danna invite now, ka yi copy na link naka kenan. After ka yi copy, sai ka je ka yi gayyata abokananka. Insha Allah zaka dawo ka tarar da Wato balance naka ya karu. So dan uwa, mun gode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.